Bisa ga ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai gashi ana ganin cewa Dauda ba zai zama gwamnan jihar Zamfara ba saboda wasu lissahe-lissahe na mutane waɗanda su waɗannan mutanen ba su da isasshen tauhidi, ba su dogara ga Allah ba. Allah ya ƙaddara ya ɗauki mulkin jihar Zamfara ya bashi. So kaga waɗannan mutane ba su dogara ga Allah ba, ba su yarda da hukuncin Ubangiji ba, amma yanzu sun yarda da hukuncin kotu.
Muna tare da ɗan majalisa mai wakiltar Gumi ta ɗaya, Honorable Bashir A. Gumi. Barka da zuwa cikin wannan.
Barka ka dai.
To Honorable, jiya Juma'a Allah subhanahu ta'ala ya hukunta da kai ƙarshen tika-tika ɗin shari'o'in da ake ta yi a kotun koli ta Abuja. Kamar ya kuka ji da wannan nasara da His Excellency Dr. Dauda Lawal ya samu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alal haƙiƙa muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana ta hukunci da ya gabata. Dama mu muna da kyakkyawan zato akan cewa haka za ta faru. La'akari da Allah baya zalunci, ya haranta ma kanshi zalunci kuma ya haranta shi ga dukkanin bayansa. So muna da tabbaci kamar yadda Allah ya zaɓi a Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara, duk kotun da za a ce duniya insha Allahu wannan hukuncin shi zai tabbata. Ko da ko akwai kotun da ta wuce Supreme Court nan Najeriya, to insha Allahu wannan hukunci shi zai tabbata, domin Allah baya kuskure kuma duk abin da ya yi shi ne daidai. Sannan kar mu manta al'ummar jihar Zamfara tun farko saboda ƙalubale da jarabawoyi da muka samu na shugabanni kama daga mataki na ƙasa har na jiha kafin a yi zaɓe, makarantun nan islamiyya da majalisai da wurare da dama al'umma suna addu'a Allah ya zaɓa masu shugabanni waɗanda za su ma alheri ga al'ummar jihar Zamfara da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Bisa ga ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai gashi ana ganin cewa Dauda ba zai zama gwamnan jihar Zamfara ba saboda wasu lissahe-lissahe na mutane waɗanda su waɗannan mutanen ba su da isasshen tauhidi, ba su dogara ga Allah ba. Allah ya ƙaddara ya ɗauki mulkin jihar Zamfara ya bashi. So kaga waɗannan mutane ba su dogara ga Allah ba, ba su yarda da hukuncin Ubangiji ba, amma yanzu sun yarda da hukuncin kotu. Domin tun wancan lokaci da Allah ya ƙaddari sun yi tawakkali, sun sa hannu biyu, sun rungumi wannan tsari na Ubangiji, to alal haƙiƙa da Allah zai masu wata mahita ta alheri inda babu zato babu tsammani. Amma wannan abu da suka yi na shari'o'i da suka gabatar suwa kama daga 'yan majalisar jihohi har zuwa wannan hukunci da an ka yi na His Excellency gwamnan mu, abu ne wanda ke nuna cewa suna jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala, suna jayayya da hukuncin Ubangiji. Kuma wannan muna kira gare su su ji tsoron Allah, su yi istighfari, su dawo su tuba ga Allah mahaliccinsu, ko da za su samu gafara da rahama da yafiya da gare shi.
To Honorable, wannan sakin tsara da aka yi ma wannan gwamnati, kana ganin zai taimaka nan gaba wurin ci gaba da ayyuka na alheri ga al'umma lungu da saƙo na jihar Zamfara?
A wannan ai bayyana take ga hili. Alal haƙiƙa Dauda ai yayi ma jihar Zamfara ba zata da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Domin tun lokacin da Allah ya ƙaddari aka assasa jihar Zamfara, ba a taɓa samun gwamna mai kishin al'umma, mai kishin jiha da addinin musulunci ba irin Dauda, wanda yake shi ma na ya kamata a ba muƙami na Khadimul Islam, wanda yake ba ma na Zamfara ba, na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Domin yana da tsare-tsare da manufofi na alheri, mu mun sani kuma yana gaya ma al'umma. Sannan akwai waɗanda ya gaya mana tsare-tsaren da yake da su, kuma mu alal haƙiƙa babu abin da za mu yi sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya da ya ba mu Jajirtaccen mutum, adilin shugaba iri ne wanda yake da irin wa'yanga kyakkyawan manufofi, wanda yake idan Allah ya taimake shi akan wa'yanga manufofin, kuma nawa fatan muna kyautata zaton tare da addu'o'in al'ummar jihar Zamfara, insha Allahu zai yi nasara kuma za a samu canji jihar Zamfara baki ɗaya. Kuma insha Allahu His Excellency Dr. Dauda Lawal zai zama abun alfahari kuma abin misali ga sauran gwamnonin Najeriya baki ɗaya, insha Allahu ta'ala.
To honorable, kwanakin baya shi mai girma gwamna ya kai kasafin kuɗi na wannan shekara da muke ciki ta 2024. Ko yankinka ya samu shiga da wani ayyuka da za a gudanar a can wajen su?
Alhamdulillah, ai yanki na ma wannan kasafin kuɗin ma da aka gabatar suwa ba su ma taɓa sanin suna demokuraɗiyya ba irin yanzu. Domin akwai titi wanda ya tashi ya ratsa aƙalla mazaɓa uku, wanda yake wannan titin yana cikin yankin da nake buƙata nake wakilta, kuma na gabatar da wannan motion a zauren majalisa. Allah ya ƙaddara wannan motion ɗin ya samu karɓuwa. Daga ƙarshe kuma yana ɗaya daga cikin titi waɗanda mai girma gwamna ya alƙawalin zai yi, kuma ga abin da na sama shi sai da ya ƙara. Domin wannan titin zai tashi daga Gumi ya shiga Falale, ya bi ta iyaka, ya je Birnin Tudu, ya hito Ɗaki Takwas. To amma His Excellency da ya tashi ya ce a'a, ai ba za a tsaya nan ba, wannan titin in ya je can zai kewayo ya shiga Bukkuyum, ya dawo ya shiga Birnin Magaji, ya kewayo Gamo, ya hito gidan 'Yan Bita, ya haɗe da garin Gumi. So wannan titin idan aka yi shi, alal haƙiƙa ko shi ɗaya aka yi ma yankin Gumi abin da ya shahi siyasa, to mu alhamdulillahi mun gode, mun gode, kuma an biya al'ummar yankin Gumi da kewaye bisa ga wannan karamci da kyautatawa da kuma sakayya na siyasa da aka yi masu. Domin wannan titin idan aka yi shi ba ƙaramin amfani al'umma za su yi da shi ba, ta hanyar hitar da kayayyakin amfanin gona da sauran sana'o'insu da za su fito su je su gudanar da su cikin sauƙi ba tare da wahala ba, da kuma kiwon lafiya da kuma taimakawa wurin magance matsalar tsaro cikin sauƙi ba tare da an sha wata doguwar wahala wurin kai ɗauki ba, ko da Allah ya ƙaddara an samu wata jarabawa.
To da ƙarshe akwai wani saƙo gare ka ga al'ummarka da kake jagoranci?
Eh, saƙon da nake da shi har yau bai wuce neman addu'a da kuma a ci gaba da yi mana addu'a da mu da mai girma gwamna da sauran al'umma da ƙasa baki ɗaya ba ta fannin sha'anin tsaro. Muna ganin irin yadda mai girma gwamna ya jajirce a kan dole ba zai zauna ba, ba zai yi bacci ba, sai ya tabbatar da cewa talakawa mutanen karkara suna shiga gidajensu su rantsa idanunsu su yi bacci cikin kwanciyar hankali, su fito su je su yi noma, su yi kasuwanci, su yi walwala kamar yadda sauran al'umma suke yi, kamar yadda muke yi shekarun baya da suka gabata. Sannan ya zauna ya yi a abubuwan da suka kamata. Kuma wannan bai ɗauki hankalin shi shi kaɗai ba, ya jajirce wurin kawo sauyi gehen lafiya, gefen ilimi da dukkan fannoni. Idan muka duba musamman abin da ya shafi ruwan sha, mai girma gwamna ya yi tsaye akan waɗannan abubuwa, kuma duka alƙawuran da ya yi mu mun gani a ƙasa, mahi yawancinsu suna nan an fara, wasu za a fara, kuma ana nan akan haka. Da wannan ne muke kira ga al'ummanmu da ma jihar Zamfara baki ɗaya a jajirce a ci gaba da yi ma wannan gwamnati mai albarka addu'a. Muna fata Allah shi kawo mana zama lafiya da kwanciyar hankali, kuma dukkanin alherai da albarka da falala Allah ya sauka mana su a cikin wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. Allah ya ba mu zama lafiya jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya.
To muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.